Shifa'u TV, farin cikin ku shine burinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Kamar yadda muka, ko in ce kamar yadda muka kawo muku hukuncin hisabi akan aure tun daga gida na ɗaya zuwa gida na shida, yau insha Allahu za mu ƙarasa karatunmu. Za mu fara daga gida na bakwai zuwa gida na tara. Ga waɗanda ba su saurari na ɗaya zuwa na shida ba, za su duba channel namu na YouTube, za su ga inda muka yi karatu daga na ɗaya zuwa na uku, muka zo muka yi na huɗu zuwa na shida, yanzu kuma za mu yi na bakwai ne zuwa na tara. Kamar yadda muka ce, hisabin aure ana yin shi ne idan ka ga yarinya ko kuma kika ga saurayin da ake so a yi aure, ana so a ga ya a hukuncin hisabi ya yake. To shine ke macence za ka samu adadin sunanka. Idan ka haɗa adadin sunanka da ita adadin sunan yarinyar, sai ka ƙara da tushiya bakwai, sai ka raba da tara tara. To duk abin da ya baka daga na ɗaya dai ƙarshen lamban dai kai ya wuce tara. Shine ana so kamar daga ɗaya zuwa na tara kenan. So idan hakan ta kasance, to sai ka duba ka ga a hukuncin me muka ce akan shi wannan lamba. To yau za mu tashi a gida na bakwai. So idan ka haɗa adadin sunanka da sunan ita yarinyar, ka haɗa da tushiya bakwai, ka cire da tara tara, sai ka ga bakwai ne ya saura. To hakan yana nufin cewa akwai soyayya da amana, duk da dai za a dinga samun saɓani, amma kuma ana son juna. So aure ne dai wanda akwai soyayya, ko da ke babu auren ma da za a ce kullum zaman lafiya, kullum zaman lafiya. So auren gidan bakwai dai akwai soyayya kuma akwai amana. Ana son juna ƙwarai ƙwarai sosai da sosai. Sai dai kuɗi zai zama kamar wutan NEPA, yanzu akwai anjima babu. So auren bakwai idan buƙatu ta taso na gurin kashe kuɗi da sauransu, ana samu, amma wai a ajiye kuɗi kamar tara kuɗi yana zama abu mai wuya. Sai dai kuma idan an dage da addu'a, kamar yadda muka saba faɗi, addu'a tana canja ƙaddara. So sai dai kuma abin da ya shafi 'ya'yan da za su haifa, so su 'ya'yan za su yi sharafi a duk fannin da iyayen nasu suka fi rinjaya. Imma in iyayen sun fi rinjaya ne ta gurin siyasa ko malanta ko mulki, to su 'ya'yan nasu za su fi su shahara a kan wannan lamarin. Ma'ana 'ya'yansu za su ɗaukaka a fannin da iyayensu suka ɗora su a kai, za su yi suna sosai, za su yi sharafi sosai sosai. Wannan auren gidan bakwai kenan. Sai mu je gidan auren gidan takwas, wanda idan ka haɗa sunanka da sunan ita yarinyar, ka haɗa ka ƙara da bakwai, ka cire da tara tara, idan takwas ne ya saura, hakan yana nufin cewa komai daidai, babu yabo babu fallasa. Sai dai wani sashin yana rinjayar ɗaya sashin. Mafi yawan lokuta kuma matar ita take rinjayar mijin a fanni da yawa, ra'ayinta za a dinga bi. So aure na takwas shi ma aure ne mai kyau. Wannan kuma rinjayar dama ba zan ce komai a kai ba, amma aure ne dai mai kyau, babu yabo babu fallasa. So sai mu a gurguje sai mu je auren gidan tara. Kamar yadda muka saba faɗa dai, idan ka haɗa adadin sunanka da sunan ita yarinyar, ka cire da tara tara, ka ƙara da bakwai, ka cire da tara tara, idan tara ɗin ne ya saura, to hakan yana nufin cewa tun daga soyayyar za su ga ana yawan samun matsala har zuwa bikin. Daga ƙarshe dole sai an rabu saboda fitina. In kuwa aka ƙi rabuwa, to An ko aka ƙi raba auren, to mutuwa zai biyo baya. Wato kwata-kwata dai auren tara gaskiya bayi da, sai dai idan an riga an yi auren sai aka ga cewa ai ana gidan tara ne. So abin shawara a nan shine sai in ce a dage da addu'a. Addu'a yana canja ƙaddara kamar yadda muka saba faɗa a koda yaushe. Idan aka dage da addu'a sai ka ga Allah ya mai da komai kuma ba komai ba. To gidan tara dai tun daga soyayyar ma za ka ga babu zaman lafiya, kuma har zuwa a yi auren, kuma ma da ƙarshe fitintunu dai akwai fitintunu a cikin auren. Daga ƙarshe to ko a rabu ko kuma mutuwa ta raba auren, ma'ana mutuwa ta ɗauko matar ko kuma shi mijin. So insha Allahu a yau muka kawo ƙarshen wannan karatu namu inda muka yi na bakwai da na takwas da na tara. Insha Allahu za mu fara kawo kuma karatu akan burjai kamar yadda muka yi alƙawari. Kuma littafin da za mu yi amfani da shi littafin Abama Asharar Falaki ne. Insha Allahu za mu fara shi ma wannan nan ba da daɗewa ba. Fatanmu shine za mu ga so da yawa za ka ga mutane sun kalli bidiyon mu amma ba sa mana subscribe. Hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa idan ana yi mana shi. A nan za mu dasa aya, sai idan kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai ya ƙara haɗa mu a wani bidiyon namu insha Allahu rabbi. Muna godiya, muna godiya.